Yanzu yanzu nan wasu matasa sun fusata akan abin da Dauda Kahutu Rarara yake nema ya musu akan wannan gasar da ya saka ta Jagaba Shine Gaba, inda a yanzu haka sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna nema akan cewa ana so a yi musu cuwa-cuwa. Sun fito sun yi gasa kuma ana nema a hana su. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wannan bidiyon ku kalla. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa akan wannan maganganun da ake yi na gasar Jagaba Shine Gaba wacce Dauda Kahutu Rarara ya sa. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa Dauda Kahutu Rarara ya sa gasar mota da kuma gasar iPhone akan wanda ya ci wannan gasa. Sai kuma a yanzu haka matasa suka fusata, sun ji za a canza tsarin yacce aka saka gasar da farko. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu, kuma sai ka gyara zama domin za mu saka maka wannan bidiyon ka kalla. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka wannan bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya fito ya magana akan gasar da ya sa ta Jagaba Shine Gaba, inda mutane da yawa sun ce ba su yarda da wannan maganganun da ake nema a yi ba, domin kuwa an faɗi cewa a shafin TikTok za a yi amfani da liking da view, domin kuwa duk wanda ya fi samun liking da kuma view, ma'ana mutanen kallo, shi za a ba wannan kyautar da kuma comment. Sai kuma a yanzu haka mutane da yawa a shafin na TikTok sun je sun siyi liking kuma sun siyi comment kuma sun siyi mutane, ma'ana mabiya. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka ya gane cewa za a yi cuta, domin kuwa mutane da yawa sun je sun siyi liking kuma sun siyi comment, sun siyi mutane domin kawai su ci wannan gasa. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane suka fito, ma'ana suke cewa ba su yarda da wannan tsarin da za a yi ba, domin kuwa a yanzu haka Aisha Humaira ta fito ta bidiyo ta ce ba za a bi liking ba kuma ba za a bi comment ba, ba za a bi yawan viewers ba, domin kuwa mutane da yawa sun siya. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suka fito suna ta maganganu akan wannan sabon canjin da aka yi, domin kuwa mutane da yawa sun ɗauka cewa liking za a bi da comment, domin a yanzu haka ga bidiyo ka ji abubuwan da suke faruwa akan wannan gasar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanku da ku ga na fito haka kamar ɗan iska. Ba ɗan iskan bane, ni ne dai. Magana ce da mun zan yi akan challenge ɗin Jagaba Shine Gaba. Kowa san kwana 2 ban da lafiya, duk wanda yake bin bina a TikTok ya sani kwana 2 ban da lafiya. Abin da yake faruwa gaskiya, abin da ku faɗa tun farko da shi ya kamata a yi magana. Na cewa wanda ya fi kowa viewers da likes da comment. Eh, wannan gaskiya ne, da shi kuka sa gasa kuma da shi ya kamata a karasa shi. Amma kuma tabbas magana da kuka faɗa cewa ana sayan likes da sauransu, wannan tabbas ana saya, saboda mu tun a satin farko muka gani ana siya din, mun ga kuma wanda suka siya. Kuma ya kamata in ma an ce ƙarya nake, za a iya duba cikin comment ɗin mutane, za a gani, za a ga wanda suke siyan comment da sauransu da sauransu. Shine ni shawarar da zan ba da gaskiya, kar ku yi zancen da cewa wai sai bidiyon da yayi kyau ko wani mutum ya je ya kashe kuɗi. Ba sa ka aka kaje ka kashe kuɗi. Kowa yadda yake bidiyo a TikTok, a cikin ɗakin ka za ka iya yin bidiyo ma ka saka shi a cikin TikTok ɗinka yayi. Ba dole wai sai ka je ka fita waje ka kashe kuɗi ba. Da mutane suke zuwa suna cewa sun kashe kuɗi, sun yi waye, sun yi waye, wannan ba hujja bane ba. Cewa aka yi 'yan TikTok da 'yan YouTube da 'yan Instagram da 'yan Facebook duk za su yi abinsu. To dan ka je ka kashe kuɗi ba shi ne zai zo ya sa wai ka ce ai bidiyon ka yayi kyau ko bai yi ba, waye da waye, ba haka bane ba gaskiya.
To mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka kalli wannan bidiyon, mutane da yawa a yanzu haka sai fitowa suke suna cewa za a cuce su, kuma alhalin ka san cewa a hakan ma sai an yi cuta, domin kuwa wasu sun siyi liking kuma sun siyi comment. A yanzu haka mai sauraro, kai wanne shawara za ka bayar akan wannan gasa? Kai ma kana ganin abu liking ɗin da comment duk da mutane sun siya ko kuma kaka? Mai sauraro, kai mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu daina muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a koda yaushe.